Malam ya ce wa innamal udhru yakunu fil masail al ijtihadiyya, uzuri na kasancewa ne a cikin matsaloli na ijtihadi allati yasugu fiha al ijtihad, wadda zai yiwu ayi ijtihadi a cikin su. Fa yajtahidu al insan, mutum sai yayi ijtihadin sa, wa yabdhulu wus'ahu wa taqatahu, ya ba da iya ƙoƙarin sa fil bahsi, wajen bincike, hatta yazunna anna hadha huwa al haq, har ya samu kyakkyawan zaton abin da yake kai shine daidai. Fa hadha ma'zurun, kaga wannan koda bai iso kan daidan ba yana da uzuri. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi da ya ce idza ijtahada al-hakim, idan hakimi shugaba ko malami yayi ijtihadi fa asaba, ya dace, falahu ajran, yana da lada biyu. Wa in ijtahada, in yayi ijtihadi fa aqta'a, yayi kuskure, falahu ajrun wahid, yana da lada guda. Yanzu kenan mun fahimci ijtihadi a gunda ijtihadi ke shiga, wannan ƙofa buɗaɗɗiya ce, yayi iya abin da zai yi, tunda ba zai nufi batar da mutane da ijtihadinsa ba. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce duk fatawar da na baku, duk fatawar da na baku, ran da kuka ci karo da hadisi ya saba ma fatawata, ya ce ku ajiye fatawata, ni din ma mai fatawar na dawo kan na hadisin. Haka duk malamin ƙwarai haka suke yi, ba wadda zai dai baka fatawa zai ce maka duk ran da ka gane abin da yake gaskiya ya tabbata cikin Alkur'ani da sunna sama da abin da na gaya ma, ka riƙe na Alkur'ani da sunna. Hadha fil masail al ijtihadiyya. Malam ya ce wannan a cikin matsaloli ne na ijtihadi. Amma al masail at tawqifiyya, amma matsaloli wadda su ijtihadi baya shiga cikin su, wa hiya umurul aqida, shine al'amuran da suka shafi aqida, falaysa li ahadin an yajtahida fiha, nan ba dama wani malami ya ijtihadi a ciki. Ai mun gane ko? Idan matsala na fiqihu ne, wannan ijtihadi kan iya shiga. Shi ma kuma duk yadda ijtihadi ya shiga, duran da dalili ya bayyana maka daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dole ka tashi akan abin da ka sani ka koma kan dalili. Amma matsalar aqida ita dama kwata-kwata ijtihadi baya shiga. Ita kwata-kwata ma ijtihadi baya. To ya ma ijtihadi zai shiga? Ba zai shiga ba, tunda shi ya tawaqqaf alal khabar. Za a baka labari ne akan abu kaza, mala'iku akwai su, azaban kabari akwai. Kaga an baka labari ne. Za a yi tambayoyi a cikin kabari, za a yi hisabi, za a yi kisasi, za a hau siraɗi, akwai wuta, akwai aljanna. Abinda ake so ka gaskata kuma ka ƙudurce wannan abun a ranka haka yake. Jama'a mun fahimta? Malam ya ce balil wajib ittiba'ud dalil. Haka ne ko? Wa hiya umurul aqida falaysa li ahadin an yajtahida fiha, babu dama wani ijtihadi akan matsalolin aqida. Balil wajib ittiba'ud dalil, abin da ke wajibi kawai mutum ya bi dalili, abin da ya tabbata a nassi. Wala majala fiha lil ijtihad, duk matsala in ta shafi aqida babu ijtihadi a cikin ta. Qauluhu ya ce wala fi hudan tarakahu hasibahu dalala, ko kuma wani shiriya, wata shiriya da mutum ya bari yana zaton bata ne. Laysa al'amru alal husbani waz-zanni, al'amarin ba yana gudana ne akan zato da zace-zace ba. Fa ya'khudhu dalalatan yahsabuha hudan, mutum ya riki bata wai ya ɗauka shiriya ne. Aw yatruka haqqan yazunnuhu dalala, ko mutum ya bar gaskiya ya ɗauka bata ne. Zannuhu la yashfa lahu, zannuhu la yashfa'u lahu, wannan zaton san ba zai bashi kariya a gaban Allah ba. Li'anna al-huda wad dalal qad bayyanahum Allahu fil Qur'an, domin da shiriya da bata Allah yayi bayanin su daki daki a cikin Alqur'ani. Wa bayyana ar-rasul, wa bayyanahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi sunna, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin su dalla dalla a cikin sunnarsa. Wa bayyanahum as-salaf, sannan magabata sun yi bayanin su fi si ko fi siratihim wa aqidatihim, a cikin sirarsu, aqidodinsu, duka magabata sun yi bayani akan abin da yake daidai. Shi yasa al-Imam Malik yake cewa al'umman nan ba za ta taɓa nasara ba har abada, har sai sun tafi akan abin da magabatansu na farko suka tafi akai. Wannan ka'ida ne. Allah ya samu dace. Fal haqqu wadihun, malam ya ce gaskiya a fili take, walillahi alhamdu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wa min rahmatillahi, malam ya ce yana daga cikin rahamar Allah, annal haqqa wadihun, ita gaskiya a fili take, min alkitabi was sunna, a cikin alqur'ani da sunna, wa hadayi salafi salih, da kuma shiryaswan magabata na kware. Jama'a, Mu riƙe wannan gabar maganan magabata na ƙwarai. Kar ka yadda duk yadda mutum zai ɗora ka akan wani tafarki ya raba ka da hanyar magabata, sahabban Annabi, tabi'ai, atba'u tabi'in. Duk lokacin da aka ɗaga ka akan hanyar waɗancan bayin Allah, ka ɓata. Haka Annabi ya ce, ka ɓata. Laisa fihi gumud wala labas, babu wani dunu-dunu, ba wani dunu-dunu. Kowace matsala an tattauna ta, an kwaye ta, an yi bayanin shirya wa bayin Allah. Kamar hasala lil umami sabiqa, haka ne ko? Kamar hasala lil umami sabiqa, ba kamar yadda ya kasance wa al'ummomin da suka shuɗe ba. Lamma tsala alaihimul amad, lokacin da zamani ya yi tsawo a kansu, waltabasa alaihimul haq, gaiso gaskiya sai ta cakuɗe musu. Wa hurrifatil kutub, aka jirkita littattafin da Allah ya saukar, wa guyirat, aka caccanza. Haka duk Ahlul kitabi aka yi littattafin da Allah ya saukar din, aka saka son zuciya. Malamai suka yi ta caccanza abubuwa, aka yi ta caccanza abubuwa. Man sagir ko yanzu ba don Allah ya ɗauki nauyin tsare Alkur'ani da sunna ba, Allah har jam'iyya sai ka same ta a cikin Qur'ani. Haka ne, haka ne. To Allah ya tsare, ba wadda ya isa. Haka nan Qur'anin nan, nan gani nan bari. Sunna kuma duddurmukyal ɗin da kuka yi, Annabi ya ce Allah zai tada wadda zai cire wannan duddurmukyal ɗin. Allah zai cire shi. To su waɗancan magabatan ba gashi Allah na faɗa ba, fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Ko kuɗi ka ba malami kawai sai ya sada a wata sura sai ya sa sunanka. To Allah a Qur'ani ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce zan tsare kayana. Ya tsaru ko bai tsaru ba? Ya tsaru. Allah ya sa mu dace.